South South. To a ba su kuɗin mai ɗin duka mana mu zauna. Kaga don Najeriya suke ciki ne, shi yasa 13% kawai ake ba su ma derivation. Wannan ma da kyar suka samu, don 10% muka ba su da. Abin da yasa nake gaya muku wannan, don kar su zamanto suna tunanin su kamar yan kudu nan, kamar cewa mu bamu da ilimi. Eh, in ma ilimin ne bamu da shi, muna da wayo, muna da sani. Mutanen da muna hajjar shi Kurani.
Gaskiya ne.
Akwai ilimin da ya fi haka? Mu da muna aikin makanika, ka kunce injin ka hada.
Gaskiya ne.
To akwai ilimin da ya fi haka? To saboda haka wancan na biyu kenan. Na uku, VAT. VAT din yanzu da kyar muka bari suka sa 7.5 da ake ciki yanzu. To ana cikin talauci kuma ka ce zaka kara VAT, ai ba adalci a ciki. Kowane irin tare abin nan haraji.
Gaskiya ne.
A Ghana nan kusa sun fi mu talauci, amma da suke sun ga talakawa suna cikin wani irin hali, sun cire VAT daga 17% sun mai da shi 3%. Me yasa Najeriya za su daga VAT kuma daga 7.5% su kai 10%? Ka gane ko? Na ga da kuke listening very attentively, don kar ku yi musu ba hujja. Yanzu na equipping naku, wani ya fara muku magana sai ku fara gaya mishi 10% a yi kaza haka, kaza kaza haka, zai san cewa kai ma kana da ilimi. Ko ba haka ba? Example, Ghana sun rage VAT, America sun rage VAT, campaign na Trump nashi ma aka rage VAT. Dalili don hawa-hawan kaya, inflation kenan. Tunda akwai inflation kuma value na naira namu ya faɗi, to duk matakin da gwamnati ta kamata ya ɗauka don sai dai ya kawo ma talaka sauki, ba abin da zai ɗora mishi akan wahala. A ƙarshe shine maganar shugabanninmu, gwamnoni.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan na yi bidiyon shekaran jiya nan, na shiga comment na ga da yawa daga cikin mutane suna magana akan rashin kishin 'yan arewa da kuma yaya abubuwa suka lalace har aka kai ga matsayin da aka nemi a yi wannan doka wacce za ta sa wai kowace jiha a ba ta kashi 60 cikin 100 na haraji da ta fitar. Mu abin da ya kai mu ga wannan shine gwamnoni, fi sabilillahi. Daga 1999, duk wanda ya bi siyasa ya sani zaben 23 da aka yi, 203 da aka yi a Najeriya, wanda aka kara tsakanin Buhari da Obasanjo, lokacin Buhari yana ANPP ina jin, a lokacin kuma Obasanjo yana PDP. Abin da ya faru shine wanda aka fara zaben su a 1999, yawancinsu gogaggu ne, a 'yan boko ne, ba masu kuɗi ba. Don a lokacin akwai wanda an zaɓe shi ma baya mallaka naira 100,000, kai akwai wanda baya mallaka naira 50,000 ma tashi a lokacin da aka yi zaɓen 1999. To abin da ya faru shine a yawancin jihohi na arewa, wa'innan 'yan bokon gogaggu sun yi ta karawa da gwamnoni a majalisun jihohi, haka sun yi ta karawa da shugaban ƙasa a majalisar tarayya. So abin da ya faru shine sai gwamnoni a wannan shekarun suka dinga bi suna kakkaɓe duk wani wanda yake bai busasshen ido ne, ya yi karatu mai zurfi, yana iya tashi majalisa ya nuna yatsa. A jihar Bauchi, a Gombe, a Yobe, a Adamawa, a Sokoto, a Borno, a ina, a Kano, a kai Katsina, a Jigawa, kusa kisa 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 irin wannan da yawa suna nan. Gashi nan na ƙarshe guda Jika Zaure, ɗan APC ne, amma an kore shi daga party, an hana shi ticket yadda zai takara ya nemi wannan kujera. Saboda me? Saboda a majalisa yana tashi yana yi musu diri akan abin da ya ga za a cuci 'yan arewa. So sai aka kawar da shi, sai aka kawo irin nasu wa'inda suke so, wato lusarai wanda ba sa magana. To wannan abin da suka yi ta yi shekarun ka shekara, sai kuma suka biyo da wani sabon tsari, shine idan ka gama gwamna ka saci maƙudan kuɗaɗe, kuma gwamnati ta san ka sata, kuma APA, CA, wani ne, NA mai sunanta, EFCC ta san ka sata. So me za ka yi? Kana gama gwamna sai ka fito, kana kan kujerar gwamnan sai ka nemi sanata, sai ka wuce majalisa. Kaga babu magana a bincike ka. So sai ya zamanto majalisar tarayya ta dattawa yawancinsu tsofin gwamnoni ne, irin su Akpabio. Shi shugaban majalisar na yanzu yana da kisa-kisai na cin hanci da rashawa, munanan kisa-kisai, amma goganka na Lagos ya ɗauko shi ba shugaban majalisa. Saboda me? Saboda mai kashi a gindi.
Ba zai yi mini magana tsarki ba, da ni na san yana da kashi a gindinsa. So duk abin da na zo yi na ɓanna, shi bai sai tunkare ni ba. Na ɗaya. Na biyu, oh, so na biyu kenan. Wa'innan abubuwa biyu su suka taru. Gwamnoni suna kakkaɓe gogaggu 'yan boko wanda suke da fawa, masu bakin magana, wanda suke jin, suna jin turanci, sannan ba su da tsoro, za su iya fitowa su nuna yatsa. Sai aka yi ta ture su daga majalisa, ba a ba su ticket tun a primary election. Don me? Dan in ya zama dan majalisar jiha zai maka matsala kai gwamna, in ya zama dan majalisar tarayya zai ma fatin ka matsala idan kai dan fatin gwamnati ne. Yanzu ai ga irin ta nan, yanzu Indimi, inda suna da yadda za su yi su hana shi, da tun a zaɓen 2023 da an kori Indimi daga fati ko an hana shi ticket. To Allah ya sa a Borno yana da ƙarfin da ba za a iya tumɓuke shi ba. Amma kaga Gudaji Kazaure da ke baya da ƙarfin da Indimi yake da shi, sun samu sun kakkaɓe shi. To haka suka yi ta bi suke kakkaɓe 'yan arewa marasa tsoro, masu bakin magana. Sai ya zamanto saurawa, sai ya zamanto saurawa inda suke da halayya irin na tumakai, ba sa magana. Shi dai zai zo ya zauna, in gama a mai turo masa alert, yana dai cin alert, ana bashi, ana bashi, shekara 4 ya shekara 8, sai shi ne koma garin su ya kwanta. Ran da kuɗin ya ƙare, shi ma sai a sa shi tare da mu a cikin turmi a ci gaba da surfa mutane. So abin da yake faruwa yanzu a cikin wayanda suka yi sanatoci daga 99 zuwa 203, akwai inda yanzu inda zaka ba sadaka za su karɓa. A cikin wanda suka yi yan majalisun tarayya, akwai wanda inda zaka ba sadaka za sun karɓa, saboda kuɗin albarka baya karko. Da tsayawa aka yi, aka yi yaƙi akan a gina daidai, yanzu da baka aikin da kana cikin kwanciyar hankali, kana cikin mutunci da kai da iyalinka. To amma kashe mu raba aka yi da aikin lalaci. Shi yasa ko yau ko yanzu, ko yanzu yanzu ka bar aiki, a kwana a tashi kai ma za ka komo ka koka da wahalar da ake, saboda ba a shuka daidai ba, ba yanda za ya tsiro hoto daidai. Saboda haka mu gwamnoni suka kashe mu. Duk gwamnan da ya san shi ɗan kishin ƙasa ne, to ya tabbatar in zai tsaida ɗan majalisar tarayya ko ɗan majalisar jiha, to ya tsaida mutumin da baya da tsoro kuma zai iya nuna yatsa. Ga El-Rufa'i, shi yayi ruwa yayi tsaki, yayi tallan madugu, ko in ce yayi tallan oto, eh, jagaba zan ce, in ce madugun yan Muslim Muslim, shi yayi tallan su, yayi komi, amma dan an san shi wannan yana da aƙidar gyara kuma zai iya fitowa ya nuna yatsa ko da yana da kurakurai. Ni ba ni da ɗan siyasa a Najeriya wanda zan iya cewa 100% na yarda da shi baya da kurakurai, amma da baƙi ƙirin gara baki baki. So kaga an ba Akpabio, an ba ma Wike minista, amma ba ba Kwankwaso ba. Kwankwaso ba shi da kunya, ba za a taka mutanen shi yana gani ya shiru ba. El-Rufa'i ba shi da kunya, ba za a taka mutanen shi yana gani ya shiru ba. So irin wa'annan ba a san sa a majalisa. Wa'inda iri ake so? Sako tumaki ballo jakai, irin su ake so, wanda da abun da aka so yi za a yi. Su dai kawai suna bin shugaba rabe rabe rabe, yan abe rima a sha kiɗa. Kai kuma ana ci gaba da surfa jama'ar ka. Ran da ka bar kujerar kai ma a ta je ta zo, ta je ta zo, wata ran za ta samu naka. Saboda me? Saboda in baka gwamnati ka zamo abin tausayi. Shi yasa wanda za mu fara yi wa Allah wadai, gwamnonin arewa, su za mu fara yi wa Allah wadai, saboda su suka kawo tsari na kashe majalisa, suka ɗora mutane sakarkaru a majalisa, kuma suka bi su suka ɗora kansu. Su kwa daman tsofin barayi ne, kai daman kai barawo ne, ba ka iya fitowa ka nuna shugaban ƙasa yatsa. Saboda me? Saboda yana da karnukan da zai saki maka, su ne EFCC. Tunda kai daman tsohon barawo ne kuma ya riga ya sani, zai iya ballo maka liƙi. So sai kai shiru da abin da zai cuci da ma aka bai dame ka ba. Daman kai ka cuce su lokacin kana gwamna, kuma ka zo majalisar dattawa dan an ce za a cuce su, zaka ce a'a, kai da daman kai ka fara cutar su, kaga baka da bakin magana. So mu matsalar mu yan arewa shine gwamnonin mu ne matsalolin mu. So goga kuma da ya zo ya share shekara 8, aka surfa mu, aka sussuka mu, aka sheke, aka nike, yana ji yana gani bai tsina na komi ba, amma wai a zuciyarsa shi yana buƙatan arewa, yana son aure, yana ƙauna arewa. Mu mun nuna ma goga so, mun nuna masa ƙauna a social media, mun fito mun yi diri, mun bata da mutane saboda goyon bayansa. Wasu ma suna ce mana ku yara ne ba ku san shi ba. Yanzu mun yadda mu yara ne hakika, saboda kamalar mutum shine in ya kuskure ya tabbata ya mu mun yi kuskure lokacin da muka goyi bayan shi, dan lalle yara ne ba mu sani ba. Amma uzurin da ake bayarwa cewa shi ya naɗa yan arewa, yan arewa su yi aiki, yan arewa ne ba su yi ba, wannan uzuri ne na mutum wawa wanda baya da hankali. Yau ka je ka ɗauko hayar gona, ka ciyo bashi a banki naira miliyan 10, ka ɗauko ma'aikata ka ba su kuɗi, ka ɗauko mai kawo taki ka ba shi kuɗi, ka ɗauko mai tractor ka ba shi kuɗi, kuma ka koma gida ka kwanta ka ce za a yi aiki mai kyau kuma za ka wanye lafiya da banki. Ƙarya kake yi.
Ko ɗanka na cikin ka naɗa, in dai kai ka ciwo bashin bankin gonan nan taka ce, za ka tsaya a kai duk abin da kaga an yi ba daidai ba za ka tsawatar. Wanda kaga zai kawo maka tasgaro ko zai bata maka aiki za ka sallame shi. To mu abin da ya sa muka ce Goga yana da hannu a abin da ya faru na kassara arewa shine shekara 8 nan da aka yi bai nuna bacin ransa ko da sau ɗaya ya ɗauki wani mataki wanda zai nuna mana cewa yana nema ya rama kura aniyarsa na goyon baya da a kasa a tsare a raka da sadaukar da rai da sai da awaki da tumaki da 'ya'yan Fulani da ƙauyawa suka yi da sai da ɗan kayan abincin mutane da suka yi suka sai scratch card suka kankare suka tura ma Goga don ya zaɓe. Ai cin amana tun da Allah ya Najeriya mu ba mu san wanda ya taɓa cin amanar mu irin Goga ba, sai dai kawai tsakaninmu da shi idan wanda aka cuce mu da saninsa bai ɗauki mataki ba, mu kan wannan ba mu yafe ba. Abin da aka yi shi bai sani ba, in dai Allah ya sani, in dai shi bai sani ba mun yafe. Amma duk abin da da saninsa an kawo masa kuka, kamar yadda dattawan arewa suka je suka samu Goga suka mai magana akan kasafin kuɗi da aka yi aka cuce mu na farko, wanda aka je da Maitama Sule da su Ango Abdullahi da sauransu, ya nuna shi ya yi abin da ya kuma ba zai canja ba, ya fifita wasu a kan mu, ba ma fifiko ba, ya cuce mu, inda fifiko ne ma ba matsala. Aka zo wata shekara aka sace kwatawa, ya tabbatar mana cewa mu ba su ne da ba mu ne damuwarsa ba. Haka a wuraren ayyuka babu wani strategic project, aiki guda ɗaya mai ƙarfi wanda aka yi wanda zai raya mu. Misali irin Mambila, misali irin Baro, misali irin man Bauchi da aka ce za a tono, misali irin man Nasarawa, misali irin Ajaokuta. Duka hatta titi kayan banza kwalta ta gagara daga Abuja zuwa Kano har aka sauka shekara 8 ba a yi ta ba. So in titin na yau in sararin samaniya zai shekara 8 ya kamata a ce an kare shi, amma ba a yi shi ba har gobe bai karasa ba, kuma wanda suke bin titin sun sani. So babu da mutum baya da hujja da zai fito yana wani kariya, yana ɓata rai, ya Goga yana da kirki. Mu ba ma faɗa da mutum as person. In kayi muna son ka as ka mana aiki, in baka mana aiki ba ba ma son ka a matsayin baka mana aiki ba. Amma a matsayin ka na mutum, so mutum yana son ka as mutum, wannan ya so ka shi ya sani. Amma mu mutum kowane iri ne, dan Najeriya ne ko ba dan Najeriya ba, ba mu da hujjar da za mu kishi mu, saboda babu abin da zai sa mu kishi. Amma a siyasance in dai an ɗora mutum dan yayi bai yi ba, mu za mu kishi, saboda mu abin da ya kawo shi shine ya mana, in bai mana ba to Allah wadansa, saboda mu buƙatar mu kenan. Abin da ya sa muke cikin wahalar kenan. Lokacin da Oga ya rufe boda, bodar kudu a buɗe take, yana ji yana gani. Lokacin da ya raɗa hafsoshi ya ba su sama da triliyon 10, ba a kawo tsaron ba. Da ya sauke su don ya sauƙaƙa mana rai ya daɗaɗa mana rai, sai ya ɗora kwamiti a bincike su ina kuɗin da na baku. Amma saboda baya so a bincike su sai ya ba su political asylum, ko ake kiran shi ko, tunda ya ba su ambassador, ambassador ko yana da kariya, yana wata ƙasa yana aiki baka iya bincikansa. Sannan wa'inda aka kama gwamnoni guda biyu, Joshua Dariye da Jolly Nyame, an tabbatar cewa sun yi ta'addanci. Wa'incan gwamnonin da aka yi ta suka aka walakanta aka ce ba su yi daidai ba, su suka tabbatar wa'idan barayi ne, aka yi ta bincike har kotu ya tabbatar cewa sun yi laifi, aka yanke musu hukunci. Bayan an yanke musu hukunci, ya zo ya watsa mana ƙasa dukanmu 'yan Najeriya a ido akan cewa wai ya musu afuwa daga ofishin shugaban ƙasa. Wato kaman a ce misali an musu wankan tsarki, kamar yanzu iyayensu suka haife su, duk wani matsayi da suke so a Najeriya ko shugaban kasa ne za su nema, ya yafe musu. To yanzu kai da kake fitowa kana kukan cewa ai ba a yi wa wani adalci ba, ya ba da matsayi, wani irin matsayi ya ba da? Ka ba da matsayi baka bibiya ba, wannan hujja ce? Ba hujja ba ce. Saboda haka in mutum ma zai ja bakin shi, shiru ya ja bakin shi. Shin kana goyon bayan mutum, ka kai goyon bayan shi tsakaninka da kanka, amma ka daina fitowa a social media kana karewa, saboda mutane ba wawaye ba ne, mutane sun waye. Wai an ce, in gama in karasa magana ta da wani karin magana na Hausawa, suka ce wai an ce da kare ana biki a gidan ku, ce mu gani a ƙasa.
Hadisi makamantan wannan da ya zo, wanda shi wannan kuma ya faru ne a zamanin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Mutane ne guda uku da suka je tona wasu ma'adanai da suka tafi, saboda ya nuna maka ɗabi'a na ɗan adam na son dukiya, kamar yadda Allah ya jarabce mu da ita. Ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Allah ya ce lalle dukiyanku da kuma ƴaƴayenku, Allah ya ce fitina ce, ma'ana jarabawa ce. Kuma Allah ya faɗa cewa zai jarabce mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin abin da ya hallaka mutanen baya, annabi ya ce ni ba ma talauci nake jiya muku tsoro ba, Na fi jiye muku tsoron kuɗi da arziki fiye da talauci. Annabi ya ce abin da ya hallaka mutanen da suka gabace ku duniya ce. Ya ce da sannu sai da suka yi rige-rige a kanta suka hallaka. Annabi ya ce to kuma da sannu za a jarabce ku, za ku hallaka kamar yadda ta hallaka mutanen da suka gabace ku. Wayannan mutane sun je sun samu wani zinare mai girman gaske, sai kowannensu ya fara haƙa. Sai da aka fara haƙa aka ga an samu kaya da yawa. Sai ɗaya daga cikinsu sai ce to tunda haƙan ba a gama ba, to a tura ɗaya je nemo abinci, ya siyo musu abinci don su ci su ji ƙarfin da za su ci gaba da haƙan wannan zinara. Sai ɗaya ya tafi. Bayan ɗaya ya tafi, yanzu mutane nawa suka rage a wajen? Mutane biyu. Mutane biyu da su suka rage kuma a wajen, sai ɗaya sai ya tunanin to ya kamata shi kaɗai ya kamata ya ci gajiyan wannan abin gaba ɗaya. Sai ya nemi makami sai ya kashe wannan da suke taron kafin wancan ya dawo. Ya tsara kisa ya kashe shi. Bayan ya kashe shi, shi kuma wancan da ya je siyo abincin sai ya fara nazari, kaga bai san me ya faru ba. Sai ya fara nazarin shi kaɗai ya kamata yawa ya kwashi wannan zinarin gaba ɗaya. Ya za ka duk biyun nan bai kamata su ci zinarin ba. Sai ce to tunda abinci ne bari in zuba guba a ciki, idan mun je na kai musu su ci abincin su mutu gaba ɗaya, ni kuma sai in kwashi zinarin. An bai ji abin da kyau? To dama shi kuma wancan ya kashe ɗayan ko saura shi ɗaya, ya kuma tsara in wannan ya zo shi ma zai kashe shi. Kaga kowa yana da mummunan nufi. Wannan mai abincin yana zuwa da abincin da guba a cikinta ya aje, yana ajiyewa wannan ya ɗauki makami ya make wannan wanda ya kawo abinci ya kashe shi. Shi kuma ya zauna ya ci abincin. Yana gama cin abinci shi ma ya ce gagarin sai ga wannan zinaran ba wanda ya amfana da ita. Wanda da duk sun yi haƙuri, da duk hakan bata faru ba, kowa zai samu arziki kuma kowa zai wadata. Wannan ita ce kwatankwacin abubuwan da yake faruwa a duk ƙasashen duniya. Duk fa bala'in man nan da kake gani a duniya nan ba za mu iya cinye arzikin da Allah ya zuba a duniya nan ba. Allah ya zuba arzikin da ya fi ƙarfin population ɗin mutanen duniya. Da haka ba yawan jama'a ba ne yake kawo talauci. A'a, wasu mutane ne tsiraru. Yanzu ko a Najeriya za ka samu mutum ɗaya sai ya kwashi dukiyar da sai shekara 100 bai iya cinye ba. Shi kare kuma zai kwashi. Sai ya kwashi dukiyar da adadinta mutane miliyan 5, haƙoƙin mutane miliyan 5 ne, shi kare sai ya tattare zuba aljihunsa. Wanda da ya haƙura ya ɗauki gwargwadon abin da zai wadace shi ya saka wa sauran, za a amfana ko ba za a amfana ba? To wannan ɗabi'ar ta ɗan adam ta mugunta, an fahimta? Ɗabi'a ce mummuna. Ɗabi'a ce mummuna, shi sa Allah ya ce wa kana al-insanu qatura. Mutum mai yawan ƙauro ne, yana son ƙauro wa mutane. Innal insana khuliqa halu'a, idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a. Duk rikicin nan fa da ake a Najeriya, arzikin da Allah ya zuba a Najeriya ya ci kowa ya ci ya sha ya bashi, jikoki su zo ba za ku yi cinye ta ba wallahi. Yanzu ka ɗauki misalin man fetur da ake da shi a kudancin Najeriya, shekara nawa ana tono shi ya ƙare? Arzikin waye? Inda ɗan adam ya aje shi da ya ƙare. Amma da yake Ubangiji ya aje kayansa har yanzu ana tonowa. Amma rikicin da ke tsakaninmu da ƙeta ya hana kowa ya amfana da arzikin da Allah ya mana a ƙasar.